Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan namu mai suna Aljanar Ruwa Ce, wallafar Aisha MB. Ni taku Hafsat Idris Adam Mai Gwanjo nake karanto muku. Murɗa hannun ƙofar aka yi sannan na ga an shigo. London. Mutane ne zaune a cikin meeting hall ɗin, 'yan jarida, police, sojoji da dai sauransu. Ba abin da kake gani sai kamera ɗin wanda aka zagaye hall ɗin da shi. Mutane biyar aka zaɓa domin su fito su yi bayani akan fishery, cikinsu kuwa har da Kabir. Ɗaya bayan ɗaya suke fitowa suka yi bayani, har aka zo kan Kabir. Cike da takunsa ya je gaban hall ɗin tare da riƙe lasifika. Ɗaya daga cikin Turawan ya ce, "Mr. Kabir Muhammad, we are welcoming you to our integrated approach to the reduction of post-harvest of losses of fishes." "Thank you," Kabir kawai ya iya cewa. Wani kyakkyawan dattijo na gani, sojoji wajen 10 a bayansa a tsaitsaye. Magana ya fara kamar haka, "Mr. Kabir, yanzu za mu iya farawa." Gyara tsayuwarsa ya yi haɗe da kallon Sadiq wanda ke gefensa. Fatan nasara Sadiq ya yi mai. Sai da ya murza zoben hannunsa ya ji wani ƙwarin gwiwa da farin ciki a zuciyan shi. Gyara muryarsa ya yi ya fara magana, sai da ya gaida kowa da ke hall ɗin sannan ya yi introducing ɗin kansa. Wannan dattijon ya ce, "Mr. Kabir, can you tell us the introduction about fish production in West Africa?" Magana Kabir ya yi tare da yi musu bayani dalla-dalla. Daga ƙarshe ya ce, "Ina fata dai na yi daidai." Tafi gaba ɗaya mutanen hall ɗin suka ɗauka. Gaba ɗaya 'yan jaridan sai haska shi suke yi a TV. Sannan wannan dattijon ya ƙara tambayansa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba Kabir sannan ya amsa mishi dukkan tambayoyin da ya yi masa. Wannan karon gaba ɗaya shugabannin wajen da wannan dattijon suka tashi tsaye haɗi da sara mai. Gaba ɗaya kowa na wajen sara mai suka shiga yi. Kabir ya ce, "Shin zan iya tafiya?" Ya ce, "Me zai hana?" Dattijon ya faɗa tare da cewa sakamakon wanda ya yi nasara zai fito nan da kwana 2. Kabir bai bari dattijon ya ƙarasa ba ya ficewarsa abinsa. Inda 'yan jarida suka zagaye shi sai ɗaukansa hoto suke, suna ce mai ya sa musu hannu. Ko kallon su bai yi ba ya shige cikin motansa. Sadiq na ganin haka ya bi shi a baya tare da shiga motan suka bar harabar hotel ɗin. Najeriya. Suna da gaba ɗayansu ba wanda bai ga program ɗin da Kabir ya yi a ƙasar London ba. Hatta su Dad ba wanda bai gani ba, kuma sun yi farin ciki sosai haɗi da yi mai fatan nasara. Grandma kam ba ma ta gane ko me yake faɗa ba, ita dai ta ga ana mai tafi. Ɓangaren Amriya kuwa leƙo fuskanta ta yi daga cikin labulen da take. Abin da ya bata mamaki shine ganin sak dai irin rigar mutanen jiya a tattare da wannan matar haɗe da mask. Dube-dube na gan mai mask ɗin ke yi. Cike da ɓacin rai Amriya ta ce, "Kenan ba su daddara ba." Cikin zafin nama ta fito daga bayan labulen da take. Saurin ɗago kai mai mask ɗin ta yi da sauri ta yi hanyar waje. Cikin zafin nama Amriya ta binciko ta, a take ta faɗi. Magana Amriya ta fara yi tare da faɗin, "Wace ce ke? Me yasa kuke neman ran Kabir? Me ya tare muku? Eh? Wato jiya da na faɗa muku cewa ku daina bibiyansa ba ku daddara ba ko?" Cike da ɓacin rai mai mask ɗin ta ce, "Matsa ki bani guri na fita." Amriya ta ce, "Ba zan matsa ba har sai na ga fuskanki." Kokawa suka shiga yi tsakaninsu inda da ƙyar Amriya ta yi nasarar fuske mask ɗin fuskanta tare da juyowa. Ras gaban Amriya ya ba da. Baki na rawa Amriya ta ce, "Anty Amarya, ke ce dama uwar shaiɗanu?" Ajiyar zuciya Anty Amarya ta sauke tare da jan hannun Amriya ta nufi part ɗinta da ita. Sun ci sa'a ba kowa a falon, zaunar da ita ta yi. Ta fara magana kamar haka. "Amriya, na san za ki yi mamakin cewa a matsayinki ga wata sai ki ganni. A gaskiya ba ni ba ce uwar shaiɗanu, kuma ba wai na shiga cikin ƙungiya ba ne domin na cutar da Kabir. Na shiga ne kawai domin na san me suke ƙullawa." Cike da ɓacin rai Amriya ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Maƙaryaciya, ƙarya kike ki ce ba son ganin bayansa kike son yi ba." Anty Amarya ta ce, "Ki yarda da ni Amriya, wallahi na rantse da wanda ya busa min rai. Ba na shiga ba ne don na cutar da shi, na shiga ne kawai domin na cece shi."
Ni kaina ban san wace ce uwar shaiɗanu ba. Yanzu shekaru 7 kenan suna neman ran family ɗin nan. Cikin rashin fahimta Amriya ta ce, ban fahimta ba. Ɓangaren Khalid kuwa mafarki yake ya gan shi cikin farfajiyar daji wanda yake ɗauke da furanni masu kyau da ɗaukan ido. Sai kuma Amriya a gefensa yana mata kalaman soyayya. Ta yi mai banza. Kabir suka gani ya ɓullo, ran shi a ɓace ya wabce hannun Amriya daga na Khalid. Amriya kuma ta sakar ma Kabir murmushi. Kabir ya ce da Khalid, kada ka ƙara taɓa min matata har ka bar duniyan nan. In kuwa ka ƙara yunƙurin taɓa min lafiyar matata, to ka sani daga ranar alaƙar mu ta zo ƙarshe. Yana gama faɗar haka ya ja hannun Amriya ya tafi. Firgigit Khalid ya farka da mafarkin da yake. Dafe kansa Khalid ya yi tare da faɗin, me yake shirin faruwa da ni ne? Sa kuma Kabir zai ƙwace min ita? Zaro ido Khalid ya yi tare da faɗin, ko dai na fara son Amriya ne? What? Kenan son ta nake? Ai kuwa in haka ne ba wanda ya isa ya raba ni da ita. Shekarun baya da suka wuce na kasance 'yar abokin Alhaji Muhammad. Lokacin babana ya aiko ni wannan gidan domin na bawa dad ɗin su Kabir wani document na career ɗinsu. Na bashi har na fito zan fita sai na ji wasu mutane da mask a fuskansu suna cewa sai sun hallakar da kowa na gidan nan. Abin ba ƙaramin firgita ni yayi ba. Kabir kuma a lokacin yana da shekaru 5 a duniya. Yana kwance a kan kujera bai ma san me suke yi ba. Sai da na je dab da su amma ba su gan ni ba. Abin da kunnuwana na ji na ƙarshe shine mu fitar da ita kar su zo su gan mu. Hakan ba ƙaramin ƙara razana ni yayi ba. Ta nufi ɗakin Karima da gudu sai na tarar da ita tana bacci. Na yi niyyar tashin ta na faɗa mata kawai sai na fasa na koma falo. Ina komawa falo kuma na tarar da sun riga da sun tafi kuma ban ga wacce suke cewa mu fitar da ita ba. Haka na je gida a firgice. Ina zuwa na tarar da mahaifina a falo. Na yi niyyar faɗa mai komai sai wata dabara ta faɗo min. Na ce mai don Allah ya aura min Muhammad, ina matuƙar son shi. Shi kuma mahaifina tun da nake ban taɓa tambayarsa wata alfarma ba sai wannan lokacin. Sai ya ce min zai yi ma Muhammad ɗin magana, in ya amince sai a ɗaura mana aure da shi. Duk da ba son shi nake ba amma hakan ba ƙaramin daɗi na ji ba. Ƙanwata Hafsat kam sai dariya take min tana zagi na wai zan shiga a mata ta biyu. Ni ko na share ta na bi abin da zuciyata take ra'ayi. Haka dad ɗina ya yi wa Muhammad magana akan aurena da shi. Ba zai iya yi wa mahaifina gardama ba don mahaifina a shekaru ya girme shi. Kawai business ne ya haɗa su guri ɗaya. Muhammad ya ce mai ba komai zai aure ni. Mahaifina ba ƙaramin daɗi ya ji ba jin Muhammad ya yarda da auren. Bayan an ɗaura mana aure sai da na sha kuka na ƙoshi saboda taimakon su zan yi daga wajen waɗancan shaiɗanun mutanen. Bayan wata ɗaya da aurenmu na fara neman yadda zan shiga ƙungiyar su Lord Lady, wato uwar shaiɗanu. Da ƙyar da wahala da kuma taimakon Malam Haruna na iya gano inda suke aikata zaluncinsu. Malam Haruna babban malami ne wanda ya shahara a wannan ƙasar tamu. Kowane shaiɗani tsoronsa yake. Shi ya mara min baya ya taimaka min na shiga cikin ƙungiyar Devilish. Dama da zan shiga cikinsu sai da na tafi da niƙaf ɗina na saka, tunda na ga su ma ɗin baƙaƙen kaya suke sawa. Na yi musu ƙaryar cewa ni ɗin 'yar ƙungiyar asiri ce, shine nake so na dawo wajensu domin ina son ni ma na ɗaukaka, na zama shahararriya ga baki ɗaya duniya. Dariya na ga uwar shaiɗanu ta yi ta ce min barka da shigowa ƙungiyar Devilish Cultism, amma dole ɗan da zan haifa ya zamana cewa ita zan kawo domin a yi sadaukarwa da jinin ƙungiya. Na ce mata tom na ji na amince, ta bani mask da baƙaƙen kaya ta ce kada na ƙara sa wannan niƙaf ɗin, mask ɗin nan shi zan dinga sawa. Karɓa ne haɗi da yi mata godiya. Gaba ɗayansu su huɗu ne da kuma ni ya zamana mu biyar. Wani baƙin ƙwai ta miƙo min ta ce idan na je gida in fasa sai na sha. Karɓa na yi, daga nan ta ce min na dawo gobe zan fara abin da ya kawo ni cikin ƙungiya. Sai kuma na ga ta bani wani jan ƙwarya wanda yake cike da jini a ciki ta ce min na sha. Sai da gabana ya faɗi jin cewa zan sha jinin dabba. Murɗa ɗaya na yi na ajiye amma ban haɗiye ba, tarawa na yi a bakina. Ina tafiya na yi ta kwarara amai duk da ban haɗiye ba amma ba ƙaramin tashi zuciya ta yi ba.
Direct wajen Malam Haruna na nufa, haɗi da kai mai wannan baƙin ƙwan. Sai ce min yayi na je na binne ƙwan, sannan ya bani asalin ƙwai ya ce min na adana shi wata rana zai min amfani. Haka kuwa aka yi, na je na binne wannan baƙin ƙwan. Sannan asalin ƙwan kuma na ɓoye shi a inda ba zai fashe ba. Washe gari ma haka na kuma zuwa cikin wannan ƙungiya suka bani suna Demon Lady. A ranar na ji Lord Lady tana cewa akwai 50 biliyon na kadarorin wanda aka ce mamallakin Kabir ne. Ta sa yaranta su ɗauko mata wannan kadarorin. Ina jin haka ni kuma na ce zan tafi. Ina zuwa gida na shiga bincika ko'ina amma ban ga wannan kadarar ba. Haka na shiga bi lungu da saƙo na gidan, sai kuma caraf idanuwana suka sauka akan wannan kadarorin. Ɗaukewa na direct na kaiwa Malam Haruna ya ɓoye kadarar. Sai kuma ya ce da ni a'a, na riƙe a hannuna. Haka na je na ɓoye su a cikin zip ɗina. Mutanen Lord Lady kuwa neman duniyan nan sun yi amma ba su ga wannan kadarar ba. Haka na ci gaba da shiga lamarinsu ina wargaza musu plan ɗinsu ba tare da sun gane ni ba. Bayan shekara kuma na haifo yarana 'yan uku. Ko saka su a ido ban yi ba, na ce wa ƙanwar mamata ta fidda su Turkish. Tambayar duniya ta yi min amma na ƙi faɗa mata. Dama ni na yi hakan ne don kar Lord Lady ta gano suna raye ta yi sadaukarwa da su. Na ce mata na sa wa yarana suna Abdul Adib Amar. Haka ina kallo bayan da na iya na bari ƙanwar mamata ta fidda su ƙasar Turkish. Kuka kam na sha shi saboda haihuwar farko ne. Kuma ba wata mahaifiya da za ta ga ta rabu da 'ya'yanta na cikinta na zuwa wani lokaci. Ina zuwa wajensu na shiga kukan ƙarya ina cewa sun mutu sanadiyyar operation da aka min. Cike da mamaki na kuma sai na ga Lord Lady bata ce komai ba ta basar da maganar. Shi ko mahaifin Kabir ya yi ta min faɗa a kan me zan ba wa ƙanwar mahaifiyata yaransa bayan ban tambayi izininsa ba. Faɗa sosai ya shiga yi min. Ni kuma na shiga ba shi haƙuri. Bai fasa yin min faɗa ba, ni ma ban fasa ba shi haƙuri ba da neman yafiyansa ba. Da ƙyar dai na samu na shawo kan shi, ya ce min wani dalili ne ya sa zan bayar da su. Ni kuwa na ce mai in lokaci ya yi zai sani. Haka na ci gaba da tarwatsa plan ɗinsu da taimakon Malam Haruna ba tare da sun sani ba. Shi kuwa Kabir tun yana yaro mafarkin shi shine kawai ya dinga business ɗin kifi. Ko da yaushe yana maƙale wajena shi da su Sadiq. Haka ma muna zaune lafiya da mom, ta kasance mace mara son zuciya. Ta zauna da ni da zuciya ɗaya, ni ma na zauna da ita da zuciya ɗaya. Haka muke rayuwarmu, idan ka gan mu sai ka ɗauka ko yaya da ƙanwa ne, ko na ce ƙawaye. Saboda komai namu tare muke yi, kama da riga, takalmi, hijabi, kayan ɗaki, komai tare kuma muke yi iri ɗaya. Haka dai rayuwa ta ci gaba kuma ban fasa tarwatsa plan ɗinsu akan wannan ahali ba. Sallah, addu'o'i ba wanda bana yi wa wannan familin. Har Kabir ya kai shekaru 21 da haihuwa, suka tafi ƙasar waje domin yin karatun jami'a. Lokacin uwar shaiɗanu ta ƙara tayar da makamanta akan wannan ahali namu mai albarka. Haka suna gani Kabir ya yi wani mugun kuɗi ba zato ba tsammani, amma kuma da taimako na. Lokacin ne na bashi kadarorinsa na 50 biliyon. Da shi ya ɗaga wannan kamfanin nashi wanda aka fi sani da KB Fishes Production. Lokacin kuma wutan tsanar Kabir ya ƙara ruruwa a zuciyar Lord Lady. Duk abin da za ta yi ba ta nasara. Kwanan nan ta ɗau dukiyarsa da ke garin Jigawa, shi ma sai da na san yadda na yi na raba su da ita. Haka ta tura ɗaya daga cikinmu wato Alhaji Usman don ya haɗa hannu da shi su cuce shi, ya yi mai sharrin cewa kifayen da yake sayarwa har ƙasar waje yake aikawa yana ɗauke da chemical wanda yake cutar da lafiyar mutane. Shi kuwa Kabir ya yi mai tatas, ya yi mai koren kare. Hakan ba ƙaramin tunzura Lord Lady ya yi ba. Ni kuma na ji daɗi matuƙa da bai yarda da shi ba. Tun farkon shiga ta cikin ƙungiyar na ji suna cewa akwai wata baƙar ɗaki wanda ake ɓoyewa a cikin gidan nan. Kuma na ji an ce an ɓoye wata. Neman duniya na yi amma ban ga wannan baƙar ɗakin ba. Dafa Amariya ta yi hawaye na bin fuskanta ta ce, Amariya, haka ina gani ba abin da zan iya yi ta kashe Malam Haruna. Wahalan duniyan nan ba wanda ban sha ba.
Don kawai na tseratar da wannan ahalin. Dalilin da kika gani na shiga ɗakin Kabir ɗazu shine na ɗauke ƙaramin box wanda yake cike da gwalagwalai da na ji sun ce za su zo su ɗauko. Ya sa na riga su zuwa, sai kuma kika gani. Amma ki yarda da ni, wallahi ba ni ba ce uwar shaiɗanu. Ita kanta uwar shaiɗanun ba wanda ya taɓa ganin fuskanta, kuma ba wanda ya san inda take zaune. Don Allah Amriya, ki rufa min asiri, ki yarda da ni. Ko da ma za ki tona min asiri, ki bari na gama wargatsa plan ɗinsu. Tukunna sai ki faɗa wa kowa ni 'yar ƙungiyar asiri ce. Don in ban ci gaba da zama da su a halin yanzu ba, za ta iya yin komai. Don wallahi matar nan shaiɗaniya ce. Jiya ma wata ta zo ta yi mana kashedi, in dai ba mu rabu da shi ba za ta gama da mu. Hakan ya ƙara ɓata mata rai, ta ce sai ta hallaka kowa na gidan nan, hatta ƙuda ba za ta bari ba. Tsugunnawa Anti Amarya ta yi cikin gwiwoyinta, hawaye na bin fuskarta, ta ce, "Don Allah Amarya, ki yi haƙuri, ki yarda da ni. Wallahi tunda na shiga cikinsu ma ban taɓa kisan kai ba, kuma ban taɓa shan jini ba." Saurin ɗaga ta Amarya ta yi tana mai share hawayenta, ta ce, "A'a Anti Amarya, kada ki damu, ina bayan ki. Kuma ni ma zan taimake ki, kuma zan goya miki baya. Tabbas ba za mu rabu da su ba, dole sai na tarwatsa su. Na rantse, na rantse da Ubangijin da ya halicce ni ya halicci kowane rai da ke wannan doron duniya. In har ba za su daina farautar rayuwar wannan ahalin ba, ni ma ba zan daina kashe su ɗaya bayan ɗaya ba." Anti Amarya ta ce, "Amma Amriya, me yasa kike yi kamar mai in'ina?" Kafin Amriya ta bawa Anti Amarya amsa suka ji sallamar Sinadara. Kafin Amriya ta bawa Anti Amarya amsa suka jiyo sallamar Sinadara. Ko kallonta Sinadara ba su yi ba, suka zauna akan kujera nesa da inda Amriya take. Anti Amarya kam na ganin su ta yi maza ta shige ɗaki saboda bata cire wa'annan baƙaƙen kayan ba. Kalisa ce ta ƙwallawa Anti Amarya kira, amsawa Anti Amarya ta yi tare da fitowa daga ɗakin da take da wasu kayan a jikinta. "Ga nan ‘ya'yana," Fatima ta ce, "Anti Amarya, gaskiya muna jin yunwa fa." Murmushi Anti Amarya ta yi ta ce, "To ku bari na ɗebo muku abinci sai ku ci." "Yauwa," Nadira ta ce, haɗe da cewa, "Shi yasa muke son uwar ɗakinmu." Dariya gaba ɗaya suka kwashe da shi, banda Amriya da ta yi zuru-zuru kamar mara gaskiya tana kallon su. Tashi Amriya ta yi ta nufi inda suke a zaune. Suna ganin ta nufo inda suke suka miƙe tare da nufa hanyar waje. Saurin shan gabansu ta yi tare da cewa, "Don Allah ku yi haƙuri." Ummi ta ce, "Ba za mu haƙura ba, mara mutunci kawai." Durƙushewa Amriya ta yi kan gwiwoyinta tare da haɗa hannayenta biyu. Hawaye na bin fuskarta ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, ban kyauta muku ba." Bata ƙarasa ba, ta ji gaba ɗayansu sun rungume ta suna kuka. Nadira ta ce, "Don Allah kada ki ƙara hawaye, mami bata ɗauko ki ba domin mu dinga saka ki kuka ba. Komai kika yi Amriya daidai ne, kuma don Allah ki yi haƙuri ki yafe mana." Grandma ce ta shigo ta tarar da su duk suna kuka. Maganarta suka ji daga bayansu tana cewa, "Wai shin mutuwa aka yi a gidan nan?" Ɗago kai suka yi gaba ɗayansu tare da miƙewa suka ce, "Mutuwa kuma Grandma? To ya abin da nake tambaya kenan. Na kun sa 'yar mutane a gaba kuna rusa kuka, ita ma tana kuka. Kawai za ku sa ɗiyata Amarina kuka?" Kalisa ta ce, "Allah dai ya shirya da wannan ɓace-ɓacen suna da kike. Me wani Amarina? Gidanku Kalusa. Na ce gidanku. Wato ku yaran nan kun raina ni ko? Ba ku da matsala don kun ganni a raye ne. Da ba na raye ba za ku dinga faɗa min magana ba." Muryar Anti Amarya suka ji daga dining tana cewa, "Ku taho ku ci abinci." Haka suka tashi suka nufi dining ɗin domin cin abinci. Suna ci suna ɗan taɓa hira. Amarya ta ce, "Nadira, yau Kalb zai dawo." Nadira ta ce, "Waye Kalb kuma?" "Oh, kina nufin Yaya Kabir?" Fatima ta faɗa. Girgiza kai Amarya ta yi da alama eh haka ne. Nadira ta ce, "Amma ina kika ji wannan sunan? Dan na san yawancin masoya ake kira da wannan sunan." Daga kanta Amarya ta ɗora akan Khalisat. Su ma ɗin mai da kallon su suka yi akan Khalisat. Amarya ta ce, "A wayan Khalisat na gani." What? Na ji gaba ɗaya sun faɗa. Ya matsa fuska Khalisat ta ce, "To ai Yaya Abdul ne." Me? Dama soyayya kuke ba mu sani ba? To yanzu kun sani. Anti Amarya ta ce, "Ashe ina da surka a gidan nan ban sani ba." Kunya ce ta kama Kalisa don bata yi zaton Anti Amarya na wajen dining ba. Da gudu ta fice daga falon. Su ko Sinadara in banda dariya ba abin da suke yi. Nadira ta ce, "Gaskiya ke ma Amriya ya kamata mu dinga koya miki turancin nan da karatu. Don wallahi duk wanda aka faɗa mai baki iya turanci ba ba zai yarda ba. Kina so?" Nadira ta tambaya. Girgiza mata kai Amriya ta yi. To mu gama cin abincin sai mu fara. London, 2 weeks later.
The result of the winner of this year is Kabir Muhammad. Ihu da shewa ne ya baibaye wannan hall ɗin. Please, we want him to come forward right now. Tashi Kabir yayi ya je ya karɓa, sannan ya yi godiya ya koma seat ɗinsa ya zauna. Sai da aka yi wani program ɗin sannan aka tashi. Fita suka yi shi da Sadiq cikin farin ciki duk ya mamaye zuciyarsu. Kabir, Kabir suka ji ana kira a bayansu. Wannan dai dattijon ne na gani. Dattijon miƙa masa hannu ya ce, "My name is Awal Jabir, the Chief Justice of over the world." Shi ma Kabir ya ce, "Na ji daɗin haɗuwa da kai." Chief Justice ya ce, "Amma kai a wane gari kake a Najeriya?" Kallon mamaki su Kabir suka bi shi da shi. Kabir ya ce, "Sir, dama kana jin Hausa?" Murmushi Chief Justice ya yi tare da faɗin, "Ai gidana ma a Abuja yake. Ta ya kake tsammanin ba zan ji Hausa ba? Gaskiya mun ji daɗin haɗuwa da kai sir. To shi kenan, ni zan bi jirgi yanzu na tafi. Ɗana Yusuf yana ta damuna shi da ammin shi na dawo." "Ai mu ma Abuja muke," cewar Sadiq. "Kuma yanzu za mu tafi tunda mun riga da mun gama shirya komai namu." "Ok, ya yi kyau, mu tafi kawai." Sadiq ya ce, "Bara na kira Mom in faɗa musu cewa yau za mu dawo." Kabir ya ce, "A'a, kada ka faɗa musu, ka bari mu yi surprising ɗinsu." "Yauwa, amma fa hakan ya yi," cewar Chief Justice. Suna hawa jirgi sai Najeriya. A airport suka yi sallama da Chief Justice, daga nan suka wuce inda bodyguard ɗinsu suke, daga nan suka wuce hanyar gida. Parking motarsu suka yi, daga nan Kabir da Sadiq suka yi part ɗin Mommy. Cup na tea na gani a hannun Amriya tana bin Nadira da shi, Nadira na cewa ki bari Amriya, kuma tana ci gaba da bin Nadira. Daidai lokacin da Kabir ya buɗe ƙofa, abu mai zafi ya ji ya zuba a jikinsa. Tas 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 kake ji ya zuba wa Amriya marika har guda uku. Dafa kuncinta Amriya ta yi, hawaye na bin fuskarta. Ɗago rinannun idonsa ya yi wanda suka kaɗa suka yi jajir. Kallon ƙyama da wulaƙanci ya zuba mata tare da nuna ta da yatsansa ya ce, To me ya ce? Ni dai a nan dai zan tsaya muku masoya da karanto muku wannan littafin. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adam Mai Gwanjo. Kar ku manta, idan wannan ne karonku na farko zuwa YouTube channel ɗina mai suna Hafsat TV Channel, ku yi subscribe, ku rinƙa like, ku yi sharing group group yadda su ma sauran 'yan uwa za su rinƙa sauraron littattafan da nake ɗorawa. Na gode.